ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan hall ɗin saboda taya wasu ɗan uwa da Allah ya azurta su da wani mataki na ilimi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin iliminku. Allah ya sa wannan ilimin ya amfane ku, ya amfani al'umma, ya amfani ƙasa gaba ɗaya, ko ma ya amfani duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alheri, Allah ya ba da sakamako mai kyau a cikin abin da kuka rubuta. Dan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da ku gidajenku da sauran inda za ku shiga a rayuwa, kuma ya kyautata rayuwa. Bayan haka muna godiya masu waɗanda suke jagororin wannan abin MSF kenan, da suka ga dacewar mu zo mu faɗi wani abu a kan ku ko a cikin abin da kuka karanta ko kuma abin da ya shafi wato aikin ku. Da suka ga dacewar mu zo mu musharaka da ku a cikin wannan aiki na lada. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu lada gaba ɗaya. Kamar yadda muka tattauna da sakatare ko muka yi magana, ina fahimtar cewa abin da ya kamata a yi discussion a kansa shi ne wasu ladubba da ya kamata masu aikin jinya su kiyaye kuma a musulunci. Amma kafin mu je waɗannan ladubba ɗin, za mu faɗi muhimmancin wannan ilimin da kuka karanta, domin ilimi ne mai muhimmanci matuƙar gaske cikin al'umma. Malaman musulunci sun yi maganganu iri daban-daban waɗanda suka shafi harkar likitanci ko kuma harkar kiwon lafiya. Wannan ɓangare ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ga wani abu kaɗan da suke faɗa daga cikin wani littafi da ake kira Adabu Shafi'i fi Manaqibi ko kuma wa Manaqibi. Imam Shafi'i ya yi wasu maganganu cikin wannan littafi, yana cewa: "Faɗibbu min ashrafil ulumi ba'da ulumi shari'a." Yace abin da ya shafi harka ta koyon jinya ko lafiyar ɗan adam ko likitanci, ilimi ne wanda yake da girman gaske da ɗaukaka, wanda ya fi kowane irin ilimi in ban da ilimin shari'ar Allah. Saboda shi wancan shi ne ƙololuwa, abin da ya shafi Alƙur'an, abin da ya shafi hadisan manzon Allah, abin da ya shafi wasu abubuwa na fuqaha'u, ana ganin cewa ulumul Qur'an shine afdalul ulum, shine ilimin da yafi kowanne. Amma abin da ke bin sa a baya shine ilimin jinya ko likitanci.
Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man tatabbaba wa lam ya'rif at-tibba fa alayhi ad-daman. Wanda ya ce shi likita ne ko zai ba da magani ko zai yi jinya, amma bai san kan abun ba, to abun da ya biyo baya zai biya diya. In an fahimci wannan magana, duk wanda ya jinyaci wani mai jinya amma maganin da yake ba da shi bai san shi ba, bai karanta ba, bai sani ba, idan mutumin ya biya zai, in mutumin ya mutu zai biya diya. Saboda ba a shiga wannan harkar sai an masa shiri, shiri kuma ba na wasa ba. Shi yasa ko a kusa-kusai a makaranti, a jami'o'i idan ka shiga, babu wanda yake zama sufin ɗan boko kamar wanda ya kama wannan layi. Domin dole ne ya karatu. Dama kuma a hasashe da ake da abubuwa da ake gani shi ne mutum uku a rayuwa su suke karatu kullum, ko sun gama karatu ba su gama ba. Daga ciki akwai harkar lafiya, wanda duk ya shige ta yake aiki a gurin ta bai gama karatu ba. Ko ya fita a makaranta kullum bincike da research dole ne yana kansa. Na biyunsa malaman addini, ko sun gama makaranta to kullum akan research suke, saboda abubuwa da suke bullowa a rayuwa. Na uku shine aka ce lauya, shi kuma ko dan rikici dole kullum ya karatu. Je kotu a tsaya a hakikance. Waɗannan su ne suke karatu. Saura da za ka samu a fil ɗinsu bayan sun gama makaranta, to galibinsu wasu su kawai za su dawo aikin su iya sa hannu da sauran wasu abubuwa. Wannan ilimin shi ne mafi girman ilimi. Wa anfa'uha ba'd al-ulum al-mutalaqqatu an al-wahyi. Wannan ilimin malamai suka ce kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa shi ne mafi amfani bayan ilimin da aka karɓo daga wajen wahayi. Ilimin da aka karɓo daga wahayi shine Alƙur'ani. To idan ka cire shi, abin da yake biyowa baya wanda ya fi amfanar mutane to shine ilimin harkar kiwon lafiya. Wannan shine ya fi kowanne amfani. Saboda wannan in ba da lafiya ba, ba za mu zo wannan harkar ba. Shi wancan yana gyara tsakaninka da Allah, tsakaninka da al'umma, tsakaninka da abubuwa. Wannan kuma yana gyara gwagwarmayarka a duniya, shi ne lafiya. Da haka idan ka kwatanta su, abin da zai biyo baya na amfani na biyu shi ne wannan ilimi. Yasa malamai suka ce fa fihi khairun lil umma, a cikinsa akwai alheri mai yawan gaske ga al'umma. Wa inqadhun li hayatil bashariyya, kuma wani abu ne wanda yake tsamar da ya tseratar da rayuwar al'umma ta ɗan adam. Don za ka ga ma'aikatan kiwon lafiya kullum duk abin da ya taso su ne a cikin haɗari na yadda za su samar da lafiyar mutane ko rayuwar mutane. Wa i'adatun li sihhatil marid, kuma wannan ilimi shine abin da yake dawo da ingancin lafiyar mutum bayan da ɗan adam ɗin ya rasa lafiya. To daga wani abu ya faru za ka ga cewa a tafi asibiti. Da an je asibiti waɗannan mutane su ne suke ƙoƙarin yadda za a yi sake dawo da ingancin lafiyar ɗan adam. Malai to gairu zalika min al-manafi' al-azima, da wani haka waɗanda suke daga cikin amfani masu yawan gaske. Ibn Abi Hatim Razi ya ruwaito wata magana a cikin Adabu Shafi'i wa Manaqibu, yana cewa innamal ilmu ilmani, abu kadai da aka sani ilmi kawai iri biyu ne, ilmu din, ilmin addini, wa ilmu duniya, da kuma ilmin Wato duniya. Fal ilmu alladhi lid-dini huwa al-fiqh. Ilmin da ake cewa shine na addini, to shine ilmin fiqh, ka fahimci me kake yi tsakaninka da Ubangiji wajen ibada. Wal ilmu alladhi lid-dunya, ilmin da kuma ya zamanto dan a gina duniya, a gina rayuwar mutane, a inganta su, huwa tibbu, wato shine likitanci da harkar da ta shafi wannan ɓangare. Har ma ya ruwaito wajen Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yana cewa la taskunanna baladan la yakunu fihi ilmun yuftika an dinik wala tabibun yunabbi'uka an amri badanik. Imamu Shafi'i yake cewa kada ka zauna a garin da babu wani malami da zai rinka maka fatawa ta addini, kar ka zauna a wannan garin. Sannan kuma kada ka zauna a garin da babu likita ko ma'aikacin jinya wanda zai rinka baka labari akan harkar rayuwar jikinka. Imamu Shafi'i ya ce yana wasiya kar ka zauna a wannan garin. Gari in ba malamin addini, babu ma'aikatan kiwon lafiya, to kafa ma ka zauna a garin don wahala za ka sha. Saboda abin da ya shafi lahirar ka ba mai gyarawa, abin da ya shafi kuma lafiyar ka ba mai kula da shi. Kaga kenan wannan yana nuna maka muhimmancin koko, duk da dai na san duk wannan taron ba waɗanda suke ma'aikatan jinya ba, wataƙila wasu ma sai dai a musu jinyar ba dai su yi jinyar ba abin nan ba. Amma dai muna nuna muhimmancin wato wannan ilimin, don haka kada ku yi wasa da shi. Wa zakara az-Zahabi fi tarjamati al-Imam Shafi'i min siyar al-a'lam an-nubala an tilmizihi Harmala. An ruwaito ta magana wanda Imam Zahabi ya ambace ta a lokacin da yake ba da definition na Imam Shafi'i, yake cewa anna Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama, kana yatalahhafu ala madi al-muslimin, ya kasance yana magana akan abin da musulmai suka tozarta shi, ko wani ilimi wanda musulmai sun tozarta shi, yake cewa zayyi'u sulusal ilmi, ɗaya bisa ukun ilimi musulmai sun tozarta shi, sai suka ɗauki kashi biyu suka bar kashi ɗaya, kashi ɗaya sun masa tozarci. Suwa suka bar ma ilimin? Wa wakkalu ila al-yahud wan nasara, sai suka bar wannan ilimin ga Yahudu da Nasara. In banda yanzu a irin wannan zamanin da aka ɗan samu mutanen mu suna shigowa, da in ka zo irin waɗannan makarantun duka ba 'ya'yan mu. Ko a yanzu mafi rinjaye za ka samu ba haka ba ne, saboda 'ya'yanmu yawanci sun zama malalata, mu mun dawo kamar ci ma zaune, ba ma son gwagwarmaya, mu ba ma son wahala. Wannan ɓangaren ilimin jihohi da yawa idan ka shiga a Najeriya za ka samu waɗanda ba mu ba su ne a gabanmu a kan. Haka idan ka shiga jami'o'i za ka samu waɗanda suka ɗauki waɗannan kwasa-kwasan suke karatu, za ka samu mafi rinjayen su ba mu ba. Sun sa Imamu Shafi'i ya ce musulmai sun tozarta ɗayan bisa ukun ilimi. Kuma wannan haka ne, abu ne a fili ku kun sani da kuke irin waɗannan abubuwa. Ka shiga ko cikin asibitoci ka ga yadda al'amuran su. Za a ga mafiya rinjaye ma'aikatan waɗanda suke aikin jinya ba mu ba ne. Ku galibi mu abin da muka iya shine kawai mata su ciki su zo awo. Zuwa za su auna su ba a sani ba. Sai kuma su koma su ta guna-guna. An musu kaza, an musu kaza, ba ku tura na ku kun yi karatu ba. Saboda haka dole ku gamu da me? Dole ku gamu da wani kaskanci ko? Ko kwanan nan ana mun magana akan wasu abubuwa irin waɗannan, cewa lalle ya kamata wato ma'aikatan jinya gaya musu suna wulaƙanta mata a wajen haihuwa, suna wani ne, kuma ana samu daga matan, matan su suke wulaƙanci wa matan. Ina jin masu haihuwa ga kan waɗannan kan tukunna ina ga duk ba su fara ba tukunna.
Nan gaba dai za su shiga layi. Na? A duk iyayen su ne a baya, ai waɗanda ka ga masu kalan uniform iri ɗayan nan ba su shiga layi ba. In dai za mu faɗi gaskiya, ai ba wai sai an gaya mana ba, amma muna da kyakkyawan zaton haka. Yawa, amma waɗancan da ka gan su kala-kala a bayan nan, to waɗannan duk sun gama shiga layi, wasu ma sun ma haƙura da bin layi sun koma ɗaki sun zauna. Allah ya yi albarka. Wa naqala anhu az-Zahabi annahu qala, har yanzu Imam Zahabi ya sake cirowa daga Imam Shafi'i yana cewa la a'lamu ilman ba'da al-halal wal harami anbalu min tibb. Yace ban san wani ilimi bayan sanin abin da yake halal ko haram wanda yafi girman daraja da matsayi da muƙami a gurin Allah, wato kamar ilimin koyon jinya ba. Wannan kenan yana nuna maka girman wannan ilimin. Yace sai dai Imam Shafi ya ce illa anna ahlal kitab, sai dai Yahudu da Nasara qad ghalabuna alayhi, sun rinjaye mu akan wannan ilimin, wato sun sha gaban mu. Jama'a ku kula, tun zamanin Imam Shafi'i yake kishin cewa al'ummar musulmai sun yi sakaci akan wannan ilimi. Ashe kenan wannan kamar wani abu ne wanda yake bibiyar mu kenan a cikin harkar sha'anin rayuwa. Faman hasunat niyyatuhu fi talabi hadha al-ilm al-sharif, wanda ya kyautata niyya akan neman wannan ilimi mai alfarma, ilimi mai girma, ilimi mai daraja, ilimi mai kima, wanda ilimin Alqur'ani ne kadai yake gabansa. Wa sakhkharahu li naf'in nas, kuma ya ce zai hore wannan ilimin dan ya taimaki mutane, wa i'anatuhum, kuma dan ya agaza ma al'umma, ya ga ya fitar da al'umma, ya tsare mata lafiyarta. Fala raiba annahu ala khairin azim. Imam Shafi'i ya ce wallahi babu shakku wannan mutum yana kan alheri mai yawan gaske. Kada ku kula da kuɗin da za ku samu a cikin aikin. Duk matsalar ku kullum shi ne kun tafi yajin aiki akan kuɗi. Kwanan baya na kalubalanci likitoci na Najeriya da suke barazanar za su tafi yajin aiki, wai saboda kidnappers sun kama wata likita. Na ce to idan kun tafi yajin aiki saboda ita kadai, marasa lafiyar da suke asibiti kuma ya za ku da su? Su ba su da rai ne? Saboda ran mutum ɗaya. Wani lokaci idan ka ji an ce ma'aikatan jinya sun tafi yajin aiki, kuɗi ne, ba akan tsabar kishin lafiyar mutane suka tafi ba, kawai akan kuɗin da za su zuba a aljihunsu. Kuna da wannan matsalar gashi duk da ma cewa gwamnati ta fifita ku. Ni daga education nake, ministry na education, kuma mu dama galibi ma an ce galibi biyan mu wai sai an je lahira, malaman makaranta ne. Haka yawanci aka gaya mana, aka ce mu mu yi haƙuri sai mun je lahira. Shi yasa ko ƴan mata ba sa son mu, balle su aure mu, saboda ba mu da kuɗi. Layin mu ba layin kuɗi ba ne, mu teachers ne. Saboda haka kawai sai ga kowa ya yi watsi da mu. In ka zo kana neman ƴar mutum an tambaye ka me ake yi, me sana'a ka kace koyarwa, ce a ina za su ci waɗannan yin wata kawai, aka ganin kullum rigarsa guda ɗaya. To shikenan an mana illa. Amma ku gwamnati ina ga ta ɗan fahimce ku, saboda haka tana ƙara muku albashi, albashin ku yana da kauri. Wasu kuma tun suna karatu ake ɗan ba su wani abu, mu ba mu san da irin wannan karar ba. Haka ne ko? To kada ku damu da kuɗi. Shi Imamu Shafi'i abin da yake ba ku shawara, man hasunat niyyatu, wanda duk ya kyautata niyyarsa a cikin wannan ilimi, to ya ce fala raiba annahu ala khairin azim, ba shakku mutumin nan yana kan alheri mai yawa. Wa qad futiha lahu babun min abwabil birr, wanda duk ya karanta wannan ilimin wallahi an buɗe masa ƙofar kyawawan ayyuka. Idkhalus surur, ka shigar da farin ciki a zuciyar mara lafiya, ya fi maka yin itikafi a masallacin manzo Allah. Za mu zo kan Abubuwan da suka fi ladubba na ma'aikacin jinya a musulunci za su kai 40 da wani abu, kuma ina ganin ya kamata ku san waɗannan abubuwa. Duk wanda yake da alƙalami da bairo to ya ɗauka ya ɗana, za mu ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, saboda ilimi ba ji ne kawai ba, ka yi jotin. Shawara nake ba ku kafin na shiga, domin wasu abubuwan ko ku yi rakodin ko kuma ba za ku iya tuno su ba bayan na tafi. Haka ne? To kai kuma yanzu da nake magana da kai, ni ba za a zo a kawo mara lafiya a masalla abin nan a asibiti a ce ana nema na in zo in yi magana ba. Ni sai dai in ya mutu, in ya mutu sai a ce in zo in yi sallah. Amma ku yanzu a cikin wannan aikin ku, saboda haka waɗannan abubuwan da za mu ƙirga su a nan gaba, ku yi ƙoƙarin ku yi jotin ɗinsu na farko. Wa hasbuhu an yata'arrada limilil faridatil manu. Kuma lallai wadda kaga ya samu wannan kansa ciki yana kan alheri mai girma, kuma an buɗe masa ƙofar kyautata ayyuka da ihsani ma al'umma. Malai ce kai ya ma ishe shi girman daraja. A wannan kan na wuce babu. Ya ma ishe shi girman daraja na abin da falalar da zai samu saboda abin da wato yake nannaɗe da shi a cikin aikinsa. Malamai suka ce saboda faɗin Allah, waman ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya rayar da ita rai guda ɗaya, to kamar ya rayar da jama'a ne gaba ɗaya. Saboda haka a cikin wannan za mu ga cewa laqad ja'a al-islamu hifdhun nafs al-bashariyya. Musulunci ya zo ne saboda ya kiyaye ran ɗan adam. Idan kun kula, musulunci ya zo don ya rayar da, ya kiyaye ran ɗan adam. Shi yasa ma ake cewa akwai ad-daruratul khamsa, wasu abubuwa ne na larura wanda ya kamata gwamnati ta tsare su, ta tsare jinin ɗan adam, ta tsare ran ɗan adam, ta tsare hankalin ɗan adam, ta tsare dukiyarsa, ta tsare masa nasabarsa. Musulunci ya zo saboda ya gyara, ya tsare rai. Wa siyanatuha fil martabati thaniya ba'da hifz. Tsare ran ɗan adam da tsare lafiyar ɗan adam shine abin da yake biyowa abu na biyu a tsarin addini. Abu na farko shine addinin kansa. Shi karan kansa idan an kula addini yana sake dokokinsa a wani lokaci ya ba ma ɗan adam dama, ɗan adam ɗin ya keta wannan dokar don rayuwarsa. Ai kun sani Alƙur'ani ya ambaci cewa mushe haramun ne. Amma akwai inda musulunci ya janye haramci saboda tsare ran ɗan adam. Na jin kowa ya san wannan. Wanda aka ce ya halatta ka ci mushen idan babu abinci cikin daji. Kuma dama hikimar Allah ya haramta cin mushe shine dan tsare lafiyar ɗan adam kuma a wannan gurin. Kun sani cewa cututtuka gaba ɗayansu mafiya rinjayensu a cikin jini suke yawo. Ƙwayoyin cututtuka a cikin jini suke yawo. Idan dabba ba ta da lafiya kuma ta faɗi ta mutu ba a yanka ba jinin ya fita. It means yana nuna maka kenan ƙwayoyin cututtukan suna nan a cikin nama. Sai Allah ya ce to naman haramun ne. Saboda za ka iya cin naman ƙwayoyin cututtukan nan su yi affecting ɗin. Da haka sai ba a yadda ba. Amma duk da wannan larurar idan za ka mutu ne saboda yunwa, sai aka ce za ka iya cin mushen nan kuma me ake tsarewa? A wajen ka ci mushe a tsare ranka kar ka mutu. A wajen ka yanka kuma ka ci a tsare lafiyarka saboda jinin ya fice da ƙwayoyin cututtuka. Wannan haka shari'a ta zo da shi. Saboda haka wannan ɓangaren shine abu na biyu akan shari'ar da Allah ya turo. Idan ka cire ilimin addini, to abin da yake biyowa baya shine na kiwon lafiya.
Faqad harrama al-islam qatlu an-nafs illa bil haqq. Allah ya musulunci ya haramta kashe rai sai da haƙƙi. Wa aujaba al-qisas, amma ya wajabta sai an yi kisashi. Wa harrama al-i'tida'u 'ala an-nafs, kuma ya haramta shishigi da ta'addanci akan rayukan mutane. Ta'addanci iri-iri ne. Za mu samu a gaba watakila wani lokaci likita ma ko ma'aikacin jinya yana yin ta'adda a rayuwar mutane. Saboda duk likitan da zai ba da magani ko duk nas ɗin da zai ba da magani bai iya sani ba. Mai kitabul Mughni yana maganar cewa duk abin da ya faru za ka biya. Idan 5 mil ne ake son kai wa mutum allura ta shige, to za ka biya. Saboda aikin ku yana da hatsari, domin yana dilin ne da rai, yana dilin ne da jikin ɗan adam. Kuma ɗan adam idan ka karkasa shi yana da gabbai 300 da wani abu. A kowace gaba Allah sai da ya mata kuɗi ya ajiye. Saboda haka idan ka lalata masa za ka biya. Yasa kwanan nan mun yi ta maganganu watakila a rediyo karatun bai iso ba. Za ka ga idan likitan kud ne mun yi maganganu ka saka wani abun da ba shi kenan ba, ko likitan idanu ko wani abu mai kama da haka baka san kansa ba, ka yi to za a kai ka gaban masana, a gayyato masanan wannan ɓangaren su yi bayani su maka tambayoyi. In sun gamsu da abin da suka yi shi kenan, idan ba su gamsu ba sun gane akwai ganganci a ciki, shari'ar musulunci za ta hukunta ka da biyan wannan abu. Amma yau kun ga kamar duk abin da aka ga dama kawai ake. Kun gane? Ku yi haƙuri, za ku ga wani lokacin motsi na da kyar nake yi saboda ina da larura ta rashin lafiya wadda ina jin ba za ku iya maganin ta ba, kawai ku bar ni da Allah. Da haka ku bar ni kawai da ita da Allah. Ina tura masa ya lafi. Ok, to malam ya ce daga ƙarshe zan tsaya sai ku gwada a kaina. Ina ganin zan sauko nan ƙasa, duk mai caje ni ya caje ni, a bani shawara. Allah shi albarka. So wannan shi ne musulunci ya zo da waɗannan. Har yanzu daga cikin abin da yake ƙara ma wato muhimmanci na wannan ilimi na duk duniya banda addini ta yi ittifaki akan cewa abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda yana tattare da lafiyar ɗan adam. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala duk shari'arsa da ya sa, hatta takalif na shari'a da ya wajabta a kan da yin sallah da yin wane ne duka, idan an kula Allah ya shar'anta su ta yadda za su ba da kariya a lafiyar ɗan adam. Yasa wanda ya je karanto abin da ya shafi ɓangaren lafiyar jikin ɗan adam, musulunci ya ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Sau da yawa za ka ga wani mutum idan ya yi nama da yawa a jikinsa ko ya yi nauyin da ya wuce iyaka, sai ya ce masa ya yi azumi ko ya rage cin abinci. Shi kuma annabi da ya zo cewa su mu wata suku, ku yi azumi dan za ku samu lafiya. Malamai sun yi ta sharhi akan wannan cewa abu ne wanda yake ba da lafiya. Idan ka kalli salloli guda biyar, salloli guda biyar da ɗan adam yake yi a kullum, akwai wasu abubuwa da masu koyar da training a duniya suke amfani da su a tsayuwar da Allah ya ce ma ɗan adam musulmi ya tsaya a gaban. Ruku'u wani abu ne wanda ake so ka miƙe shi haka, ka tsaya kuma haka, sannan ka tafi haka. An yarda cewa a sujjada, ban sani ba ko binciken ku ya kai, idan ɗan adam ya kafa goshinsa a ƙasa, wannan tasbihi da yake ƙwaya uku, akwai wasu abubuwa da suke tasowa daga bayansa wanda yake ƙara masa lafiya a cikin jikinsa. Bincike ya tabbatar da wannan. Kafin ka shigo cikin sallar, alwala da ake yi, akwai gabbai da suke mubashara da ƙwayoyin cututtuka a rayuwa waɗanda su ba su cika rufuwa ba. Galibi yanzu idan ba mutum ya sa face mask ɗin nan ba, za ka ga bakin shi a buɗe ne, za ka ga hancin shi a buɗe ne.
Waɗannan guraren kuma sun fi kowanne fesar da ƙwayoyin cututtuka, kuma sun fi kowanne jan ƙwayoyin cututtuka a cikin rayuwa. Sun fi jan waɗannan abubuwa. To da musulunci ya zo sai ya saka alwala. Akwai wani littafi da ake kiya Shakhsiyatul Muslim, da wani lecturer ne ya wallafa shi a jami'ar Azhar. Ya yi magana a binciken sai ce 75% na ƙwayoyin cututtuka da suke yawo, alwalar da musulmi Allah ya shar'anta masa su suke kare shi daga kan waɗannan abubuwa. Saboda an sa zai wanke hannunsa sau uku, kowane hannu zai sheƙa ruwa a hanci sau uku, zai kurkura bakinsa sau uku. Waɗannan guraren su suke ne buɗaɗɗun guri a jikin ɗan adam sama da yadda yake saka riga. Yanzu idan an kula za a ga mafiya yawan mu an lulluɓe jiki, an saka tufafi an rufe, amma ba a iya rufe idanu ba, ba a iya rufe hanci ba, ba a iya rufe baki ba, ba a rufe tafuffukan hannu ba, wanda kuma su ne abubuwan da suka fi agazawa wajen yaɗa cututtuka. Amma sai musulunci ya ce to duk bayan wasu awoyi waɗannan guraren sai ka wanke saboda ruwa ya fitar maka da waɗannan ƙwayoyin cututtuka. Wannan za mu ga cewa musulunci ya ba da gudunmawa iri daban-daban wajen cewa jinyar ɗan adam. So wannan gabatarwa ce akan muhimmancin ilimi. Kamar yanzu ne ya kamata za mu fara maganar topic ɗin da aka ce a yi. Wancan kam duka zai zamanto kamar shimfiɗa ce akan abin da wato muka yi. Abu na farko da ake son likita ko ma'aikacin jinya ya zamanto daga cikin ladubbansa da mu'amalarsa da marar lafiya. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin wani littafi na Manhajus Salihin, ya kawo maganar yake cewa duk ma'aikacin jinya da zai jinyanci wani mutum, an kawo maka marar lafiya shaɓe-shaɓe ko ya zo da kansa, daga cikin ladabinka kai musulmi, kafin ka fara komai ka fara da bismillah. Kada ka yi gadara da iliminka, ka miƙa ma Allah. Wannan sunan Allah ɗin shi ya baka halaccin cin naman dabbar da aka yanka. Saboda Allah ya hore ta, in ya ga dama zai iya cewa ka sare ta kawai babu bismillah, amma ba za ka samu halaccin ba sai da basmala. Ba za ka samu stamp na Ubangiji ya maka stamp ya buga maka akan aikin da za ka yi ba sai ka fara da bismillah. Saboda manzo Allah ya ce duk abin da za ka fara babu basmala to bai da albarka. Ko kaga kana cin nasara to albarkar yankakkiya ce, ba inda za ta je. Saboda kai Ibn al-Qayyim yake cewa ka fara da basmala da waɗannan abubuwa su ne ya kamata ka fara da su basmala. Wato kenan da sunanka ya Allah, ba da ƙarfin ilimin da nake da shi ba. Saboda kai ma kai ma kanka qiyamul laili cewa ba kai ke da warkarwa ba, ko ku ne da warakar. Inda ku ne da warakar ai ba za ka ga likita yana rashin lafiya ba, za ka ga wani nas yana rashin lafiya. Da kawai sai ke tabba ma kanka waraka. To amma kai ma wani lokacin sai a same ka da mura, wani lokacin wasu ƴan uwanka zo su rataya maka ruwa, saboda kai ma ba yadda ka iya wannan. Duka abin na Allah ne. To miƙa ma Allah. Ladabi na biyu da ake son a kiyaye, ban san fa wani lokaci ne za a tashi ba, don abin sun kai 40 da wani abu. Gara in sani 12 ne ko? To, al-ikhlas, abu na biyu shine ikhlasi wal istish'ar al-ubudiyyah lillah min ahammi ma yajibu an yattasifa bihi at-tabib ikhlasu niyya. Abu na biyu da ake so ka kiyaye shi ne wato tsarkakewa, ikhlasi, ta cewa wannan aikin da kake ibada ne, kamar yadda na gaya muku da Cewa kada kuɗi ya dame ka a cikin harkar. Me kake son cimma nasara? Ihsanin ka da kyautatawarka da kuma shigar da farin ciki a cikin zuciyar shi mara lafiya. Wannan shine abin da ake buƙatar kai. Idan kai wannan, to sai ka jira Allah, shi kuma zai kawo maka kuɗin. Don babbar matsalar ku wani lokaci shine kuna tsallake Allah sai ku tafi wajen gwamnati. Shi kuma Allah in ya tashi ba dole sai ta hanyar aikin ka kadai zai maka ba, wata falalar zai iya kawo maka. Wanda galibin ba ma ku kadai ba, galibin mutane ba kowa in ya tashi. Yanzu misali da Allah sauke wata iska za ta zo ta rusa ko ta yaye gidan mutum, a zo ana hira da shi, to me za ka faɗa? To muna da kira ga gwamnati ta tallafa, amma ba zai taɓa kira zuwa ga Allah ba. Mutane ba sa kiran Allah akan taimako, ba za su kira Allah ba. Shi kuma Allah sai ya janye nasa abu, sai ya bar ku da gwamnati a ga yadda za a yi. Saboda haka kai ma'aikacin jinya ka yi ikhlasi, yana daga cikin muhimmin abin da ya kamata ka siffantu da shi, cewa wannan aiki da kake aiki ne na ibada, kuma ka rinka ji a cikin aikin za ka kiyaye dokokin Allah, za kuma ka kiyaye dokokin ilimin da aka karantar da kai. Banda wannan kuma ka saka ma ranka cewa duk abin da kake Allah zai maka hisabi, ƙarami da babba, ka yi daidai ko baka yi daidai ba, ka yi ha'inci ko baka yi ba, wannan sai ka tsarkake. A wannan gurin za ka ci nasara. Abu na biyu kenan. Abu na uku daga cikin ladabin da ake son ka ladabtu da shi, ka ɗabi'antu da shi, shine al'amanatu wan nazaha. Wato ka zamanto cewa mutum ne mai amana. Saboda marar lafiyan da zai zo wajenka ya ɗauki amanar ransa, ya ɗauki amanar lafiyarsa, ya kuma miƙa maka yanzu sai yadda kai, shi ba shi da wata dabara, haka ya tafi gurinka. Don haka ransa amana ne, jikinsa kuma amana ne, jinyar da za ka masa kai ma amana ce. Ka ɗauki wannan, ka sani cewa yanzu ransa da lafiyarsa duka a wajenka suke, da mutuncin sama, tunda akwai lokacin da za ka iya yi wa ko mace kai mata tsiraici saboda aikin da za ka yi, ko namiji ne ki masa tsirara a matsayinki na mace, wataƙila aikinki ne ya jawo haka. Wannan mutuncin dole ki san girmansa kuma ki tsare shi domin amana ce. Wannan mutuncin dole, wani ba zai ɗauko matarsa ya kawo maka, za ka kulla mata ruwa ko za ka yi mata wani abu. Akwai abin da bai halatta ka gan shi, amma larurar aikin ka ya halatta a matsayin larura ka gan shi. Wannan amana ce, dole ka tsare wannan, domin idan ka ci wannan amanar Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama ka. Shi yasa malai ce fala budda an yattasifa bil amana, babu makawa ma'aikacin jinya ya siffantu da amana. Wa an yu'addi hadhihi al amana ala wajhiha as-sahiha, kuma dole ka ba da wannan amanar a bisa fiskanta ingantacciya ba tare da ha'inci ba. Wannan dole ne, yana daga cikin ladabi. Wa min al amana, yana daga cikin amana shine al muhafazatu ala asraril marda. Wato yana daga cikin amana ka kiyaye sirrin marar lafiya. Wa ma yattali'u alaihi at-tabibu min maknunatihim, da abin da likita yake iya ko ma'aikacin jinya yake iya gani na abin da da can a rufe yake kirki, ba wanda ya isa ya buɗe ya shiga wannan gurin, amma aikinka ya sa za ka shiga. Yanzu misali za ka ga namiji ya zo za a saka masa katata, ka san dukkan wani sirri sai ya fita. Ko mace za a saka mata katata, duk wani abun da da ana rufe shi sai ya bayyana. Kai ne da wannan amana. Dole ka san cewa babban amana ce ka kiyaye sirrin wanda kake masa jinya. Wannan wajibi ne. Abu na huɗu daga cikin ɗabi'ar Da ya kamata ka ɗabi'antu da shi a matsayinka na ma'aikacin lafiya, at-tawadu wa ihtiramul akharin. Ka koyi tawadu, wannan ilimin ba girman kai zai sa maka ba. Ka zamanto kawai shikenan ka sa farar riga ba da kai nake ba, ko ka sa farar riga da ɗan abin nan kana ji da yarinta, ba ka da tawadu'i, yanzu kai nas ne. Ga mara lafiya yana ta nishi amma ba ka da tawadu'i, wataƙila ka buga masa tsawa. Da Allah ka cika mana kunne. In ke mace ce ki rinka mata gori, ai lokacin da ake saduwa muna nan ne ba ku kuka je kuke abun ku ba kaza da ta bakar magana. Duk kuna yi. Muna jin labarin ku a asibitoci an ce kuna yi. Wasu ku ne kam suna yi. Amma kuma na san ba abin da aka koya muku ba ne a makaranta. Ko kaɗan ba a koya muku wannan ba. Shi dama ɗan adam in ya samu makami to sai ya ta tsoro da abubuwan da ba a koya masa ba. Makamin shi ne ilimi, duk abin da malami yake koya maka a aji makami ne. Amma tun da ka riga ka samu makamin, yanzu zaka je ka fito da wasu halayya a wajen aiki wanda ba a koya maka su ba. Ko girman kai ya shige ka, to malam yana baka shawara daga cikin ɗabi'unka ka zama to mai tawadu. Kamar yadda na taɓa faɗi ne a wata huɗuba mai likitanci, na ce yanzu kai bai ishe ka wato ka ji cewa ka kaskantar da kai ba a wajen Ubangiji, a ce maka a garinku kai kaɗai ne likita, Allah ya baka damar wannan ilimi, ko a garinku kai kaɗai ne ka fito nan wanda mutane suke buƙatar ka, wannan kaɗai ai ya ishe ka kai alfahari da abin da Allah ya maka na baiwa. Shine ala tabibu an yakuna mutawadi'an, yana kan ma'aikacin jinya ko likita ya zamanto mai tawadi'i, wala ya takabbar ala marda, kada kai girman kai akan waɗanda kake musu jinya, waɗanda ba su da lafiya, aw yahtaqirahum, ko kuma ka wulakantar da mutum, mahama kana sha'anuhum, duk yadda sha'anin mara lafiya ko kai. Don ba abin mamaki ba ne ka zo kana masa aiki ya kwararo da amai, ba abin mamaki ba ne ka zo kana masa aiki ya kwararo da gudawa, ya ɓata maka riga, ya ɓata ma komai, kafin ka ankara ya jiƙa ka da amai. Kada ka wulaƙanta shi, saboda duk wanda kaga yana amai ba so yake ba, kawai ya fi son in ya ci cikin ya riƙe. Amma tun da wani abu ya faru, yanzu kai ne kuma wanda kake jinyarsa, to wajibi ne ka yi tawazu. Ban Abi Ja'far, daga Abi Ja'far yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Wannan ya kawo shi a matsayin hana girman kai, cewa ba zai shiga aljanna ba wanda duk a cikin zuciyarsa akwai misqal, misalin ƙwayar zarra na girman kai. Malamai suna da sharhi akan wannan, amma ba a babin muke ba. Mun kawo shi ne kawai kai tawazu'i kuma a gaya maka tsoratarwa da masu girman kai su ci. Abu na biyar da ya kamata ma'aikacin jinya ya kiyaye shi ne as-sabru wal hilm, haƙuri da juriya. Ka yi haƙuri da abin da marar lafiya zai zo da shi, saboda wani lokaci kai da kake jinyar marar lafiya wataƙila ya nemi dukan ka ma, wataƙila kuma ya zage ka, wataƙila ya faɗi munanan abubuwa saboda shi a gurinsa ka matsa masa. Sai ka yi haƙuri. Wal hilm, kuma ka zamanto mai juriya. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a asibiti, idan baka zama mai juriya ba, to ba za ka iya aikin ba. Za ka ga likita misali a ƙofar ɗakinsa ko a ƙofar ofis ɗinsa akwai mutum sun kai 40, kuma dukkan so suke su ga likita. Shi karan kansa likitan ya gaji, yana nema ya collapse saboda yawan mutane. Gashi yana tunanin gidansa, ga watakila albashinsa bai kai ba, gashi shi ma kila matarsa ta yi kusan haihuwa, ga waye waye, ga kuma jibgin mutane. Ka zamanto ka siffantu da haƙuri da kuma juriya. Yace mi'natun shaqqa, wato aiki ne mai nauyi, Aiki ne wanda aka baka mai nauyi, wa ya ta'amalu ma'a nau'iyyatul mukhtalifa min fi'atil mujtama. Kuma aiki ne wanda za ka yi shi kana mu'amala da nau'o'in ɗaruruwan mutane masu ɗabi'u iri daban-daban. Dole sai ka yi haƙuri. Wala budda lit-tabibi an yatahalla bi qadrin kabirin min as-sabr wal hilmi wal anat. Ba makawa ne likita ya adontu, ya ɗabi'antu, ko nas ma'aikacin jinya ya ɗabi'antu da haƙuri da juriya da kuma bi a hankali. Wannan shine abin da ake da buƙata na biyar. Abu na shida, al'aqabu wal mahabba. Ma'aikacin jinya ya zamanto al'aqabu wal mahabba, tausayi da ƙauna. Kamar lafiya kana tausayinsa kuma kana ƙaunarsa. Yambagi an yakuna tabibu muhibban limarda. Ya kamata ma'aikacin jinya ko likita ya zamanto masoyi, mai nuna soyayya ga marar lafiya. A tsofan alai, ya zamanto mai tausayi, a rafiqan bihim, mai tausayawa, mai rangwantawa gare su. Ya zamanto mutum ne wato mutalaffifan bihim, mai tausasawa, mai tattausan hali, mai murmushi, mai albishiri, mai nuna za a waraka, mai nuna cewa ba damuwa, wannan ciwon an sha yinsa kuma ana warkewa, babu wani abu. Wala yaqulu lahum, kada ya faɗa wasu maganganu da za su tayar ma mara lafiya hankali kuma su saka shi ya zamanto ya ɗebe ƙauna. Dole ka zamanto mai tausayi, dole ka zamanto mai rangwame. Abu na bakwai, muhasabatun nafs. Ma'aikacin jinya ya zamanto yana yi ma ransa hisabi. Fil ghalib at-tabib shakhsiyatun marmuqa tuhsa khutuwatuha, ولذا فإن أخطاء الطبيب وظلاته كثيرة. Wani lokaci kai makanka hisabi, kai ma'aikacin jinya, ko likita ya rubuta magani, kai ne za ka bayar, kai mai bibiyar wannan, ka yi makanka gota lokacin ba da magani matsala ce, bayar da magani oba matsala ce, ka bayar kuma bai isa ba matsala ce. Duk inda za a yi ka shigar da matsala, in an kula da gangancinka, idan mun koma babin hudud za a maka shari'a. In an koma babin shari'a za a maka shari'a. Saboda mai kitabul Mughni ya ce a cikin kisa guda uku da ake da su akwai shubuhul amd, wadda shi maimaita wani abu ne ko rage wani abu ko ƙara wani abu akan abin da ya shafi jinyar mara lafiya. Likita ya rubuta 5 mil misali, ka zo ka ba da 10 saboda baka ankara ba, kai makanka hisabi. Idan aka zo bincike, abin da ka bayar daban, abin da aka rubuta daban, za a gurfanar da kai gaban masana wannan harkar. Idan sun ce akwai ganganci, shari'a za ta hukunta. Saboda ko ka biya diyar wannan gabar da ka lalata, ko kuma wani abu mai kama da haka. Shi yasa ya ce da yawa afta at-tabib, kurakuran da ma'aikacin jinya yake ko likita, wani lokaci yakan yi waɗannan kurakuran ne ta ɓangaren da baya yi makansa hisabin abin da zai. Yasa ya ce an yuhasiba nafsahu, yanbaghi lit-tabib an yuhasiba nafsahu qabla an yuhasiba ghayrahu. Tun kafin wani ya maka hisabi, kai kai makanka hisabi. Domin ɗan adam Allah ya halitta shi akan tsari, kuma duk wani tsari da ya goce a inda yake to zai samar da matsala. Haka rayuwar ɗan adam. Allah ya gina shi akan munasabar gabbai, kuma kowane abu da inda ya dace. Kun ga yanzu Allah ya halitta mu, babu wata kimiyya da kuke da ita, babu wani ma'auni da za a zo a auna ɗan adam a ɗora shi akan wani ma'auni, sannan ma'aunin ya fitar ya ce ko kai, amma gaskiya idanunsa da a ƙafa aka yi. Saboda munasabar yadda Allah ya halitta ɗan adam, ya halitta shi ne akan yadda yake. Dan haka dole ya zamanto cewa wannan hanyar an bi ta yadda ya kamata.
Abu na takwas shine husnul istima' li shakwal marid. Wato abu na takwas shine kyautata saurare ga ƙarar da marar lafiya yake. Idan marar lafiya ya zo, likita ko nas ko wani mai kama da wannan mai aikin jinya yana tambayarsa me ke faruwa, yana da kyau ka yi kyakkyawan saurare. Wa fahimul ma'ani, kuma ka fahimci menene, warriqu bihi, da kuma tausayi ga wannan lokacin da kake nema. Wa adamul mufaja'atil bari bil khabar sayyi, kuma ka zamanto lokacin da yake maka bayani kana sauraron sa, ka nutsu ka saurare shi kuma ka fahimci inda ya sa gaba. Dukkan abin da ya dace wajen binciken ka kai, kada ka yi gaggawar fito masa da mummunan labari. Wa mura'atu tadarruj, kuma ka kiyaye bibiya, abu ne ya zamanto daga matakin kaza, matakin kaza, daga kaza za a je kaza ne, daga kaza za a je kaza. Wanda Ibn al-Qayyim yana maganar cewa ko magani zaka ba da, daga na ƙasa ƙasa ake farawa, in ya magance shi kenan, in bai magance ba a ci gaba da na biyunsa, a ci gaba da na gabansa, da haka da haka. Dole ya zamanto cewa wato da nutsuwa ake al'amuran. Abu na tara shine al-mubadaratu ila al-ilaj. Shine idan an zo da marar lafiya ka bashi gaggawar rigakafi ko ka bashi gaggawan sauraro da bashi magani. Wannan menene? Ala da Allah ka yi haƙuri. Na ce maka abubuwan nan guda 44 ne kuma akan na tara ne. Ina waɗanda suka je guna gayyatar ne? Ya muka yi da ku? To amma dai ko da a nan muka tsaya, a yana ga mutane sun amfana da abin da ko a nan muka tsaya ko? Wala Allah kuma wata rana a ci gaba. So tunda na san akwai mutane ba ni kaɗai ba ne za a yi ta maganganu, kuma ni ɗin ma yanzu minti 52 na ci, na yi kusan awa guda. Saboda haka kenan daga ƙarshe dai abin da za mu faɗi, ba za mu yi biyayya ba, dole za mu yi biyayya a kan yadda tsarin yake, hakan ya kamata a yi. Amma dai daga cikin abubuwan da na faɗa an fahimci cewa yadda Imamu Shafi'i ya faɗa, wanda duk ya samu kansa akan irin wannan harka ta jinya da karatun jinya ko likita ko na abu mai kama da haka, ya sani yana kan mataki na biyu akan ilmummuka da suke wannan duniya. Ilimin da kaɗai yake gaba da shi shine na Alƙur'ani, shine yake gaba da shi. Abin da yake biye da wannan ilimin shine wannan harka. Sannan Imamu Shafi'i ya ce lallai wanda ya samu kansa akan wannan, babu shakka ya sani ya samu kansa a cikin kyakkyawan aikin alheri, kuma ya horar da kansa wajen amfanar mutane, domin ya shige cikin khairun nas, manyan fa'un nas. Mafificin mutane shine wanda ya amfani mutane din. Muna roƙon Allah ya zamanto cewa za ku amfani mutane da wannan ilimin, za ku amfanar da jihar ku da ƙasar ku da duniyar ku da al'ummar ku gaba ɗaya, kuma ku saka kyakkyawar niyya a ciki. Za ku fuskanci al'amura iri daban-daban na watakila waɗanda za su sha gaban ku, amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku taimaka ma al'umma. Sannan kamar yadda na faɗa, Imamu Shafi'i yana bayanin cewa Yahudu da Nasara akan wannan ilimi sun rinjaye mu, wanda Imamu Shafi'i yake cewa al'ummar musulmai sun tozarta 1/3 ilimi. Wannan shine 1/3 ilimin da yake magana. Da haka za ku ga cewa ƙalubalen yana da yawa.
A cikin galibi idan ka zo irin waɗannan makarantun mu ne kaɗan, idan ka shiga asibitoci ma mu ne kaɗan, da inda ka tafi yawanci mu ne kaɗan, saboda ko lalacinmu ko sakacinmu ko wani abu mai kama da haka. Ya kamata mu faɗaka, ya kamata mu farka akan irin waɗannan abubuwa. Sai an daure ne ake iya samun nasara. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yi ƙoƙari cikin al'amarin mu, inji Allah, za mu shiryar da su hanya madaidaiciya. Saboda ka dole ya zamanto cewa a daure, ku daure na bayan ku da na ga waɗanda suke za su zo a daure. Kuma ya kamata ku zamanto wakilai wajen zugo 'ya'yan mutane, maƙwabtanku da sauran waɗanda duk kuke da su, wajen lalle ne a samu a rinka zuwa makarantar. Makarantar kuma idan masu ita suna nan, su kuma su ɗan sassauta mana su rinka yin ta Sardauna, kada tsananin ku ya yawa. Wani lokacin malaman jami'a suna da matsaloli irin nasu, makarantun su ma suna da matsaloli irin nasu. Sai mutum ya zo ya tsaya akan wata ka'ida kamar ta Allah ne da Annabi ko ba ta saba ce. Ai kaza da kaza. To ku dan sassauta a dan rinka a rinka yin ta Sardauna. Wani abu idan ya zama maki ɗaya ne ko maki biyu, a yi abubuwa, saboda in mun je lahira akwai makin nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala in bai yafiya ba za ka ga makin ɗaya sai ya jawo maka matsala a lahira. Saboda haka irin wannan ɗan makin ɗin da sauransu, da Allah malamai tun da wasu su suna nan, da Allah ya haƙuri. Ni ba ɗalibin da ya sa ni da wannan kiran, balle a ce mun haɗa baki, ni ne kawai nake kira. Saboda haka da Allah ku tausaya musu ta wasu ƴan ɓangarorin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Da nan za mu tsaya insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي الله فيك.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.